Wata rana ana zaune, Annabi alaihi salatu wassalamu sai ce wanda duk ya shigo yanzu dan aljanna ne. Lama yawa yana irin wannan lokacin kawai sai mu'ujizar ta motsa, amma mafi yawa ya fi yinta in yana kan asabari. Asabarinsa huɗu ne. Ya san akwai wani guda ɗaya mai ban mamaki, shi saƙarsa guda biyu ce, akwai ta tsaye akwai ta kwanci. An yi shi a kwance kuma aka zo aka yi shi a tsaye, kaga ba zai naɗe ba, duk duniya ba mai naɗe shi sai shi, sai naɗe shi tas. To in ya zo ya zauna to ya dinga wannan kenan. Abu kaza in ya shigo kaza ne, wane kaza zai shigo yanzu kaza ne, wane kaza zai zo kaza ne. Kawai sai ce wanda duk ya shigo dan aljanna ne. Sai ga Abdullahi ibn Salam ya shigo da ruwan alwala yana diga, sai wanda ya kallo wanda ya kallo wanda ya zo ya zauna, shi bai san an yi ba. Kashe gari ana zaune sai Annabi alaihi ya ce wanda duk ya shigo yanzu dan aljanna ne. Ha, sai Abdullahi dan Salam ya sake shigowa, suna kallon sa radiyallahu anhu. Shikenan ana kashe gari dai rana ta uku sai Annabi alaihi ya ce wanda duk ya shigo yanzu dan aljanna ne. Sai ga Abdullahi dan Salam ya shigo. Yana shigowa sai na Umar ya miƙe ya ce akabirna bi ausaki amalika ibn Salam, ga ya mana aikinka da kafa amincewa ɓoyayye. Sai ce amali da ifon ya aiki na kaka wato sadari sahihun watar kima la ya anini. Shikenan ƙirji na lafiyayye ne, ba wanda nake kullata. Sannan duk abin da ba zai ma amfani duniya lahira ba ne ba shi, ashe da shi ya samu wannan a ɗaukaka. Kirjin lafiyayye tas, ba kullata kowa, ba hasada, ba ganin kyashi, babu kwafe. Sannan duk abin da ba zai masa amfani ba ba zai shiga ba, wala duniya wala lahira, baya ciki. To sai masana suka ce mafi ƙarancin abin da mutum zai gane wannan hadisin shine kana zaune wani ya shigo, in ya sallama ka amsa, sai ka ce masa bismillah zo a ci abinci, sai ce alhamdulillah. Me ya kamata ka yi? Sai ka shiru. Ce ko azumi kake, shikenan ka faɗa. Ko azumi kake, wannan kalmar ko azumi kake lama la ya anika ne, ko sai cuce kawa. Domin ɗayan uku, imma ya maka shiru, in ya shiru bai amsa ba to ya wulaƙanta musulmi, laifi ne kuma kai ka jawo. In ma ya faɗi ƙarya, laifi ce kuma kai ka jawo. In ma ya faɗa baya son ya faɗa, ka cuci ɗan wanka musulmi, kuma ka fidda ibadarsa daga sirri ta dawo ta sarari, ka rage masa lada. Wannan kalmar kura. Ko mutum ya shigo ka ce wani daga ina ake ne, shikenan ka faɗa. Ko ya gaya maka saɓanin inda yake, ya yi ƙarya. Ko kuma ya shiru ya gaya maka, ya wulaƙanta musulmi. Ko kuma gaya maka baya so, ka cuce shi. Sai to irin wannan yana cikin malaya anika. Kar ka kuskura ka shiga cikin irin wayannan ƙananan abubuwan. Amma yanzu da an ga mutum, to wani ya nake ganin kana wani haske ne, waye saka? Wani ya ke kana wani haske ne? Harshen zai kai mutum ya baro, waye saka kai masa wannan? Wani ya na ga kana kiba, waye saka? Wani ya na ga kana ramewa, waye saka? To min husn islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Wancan bawan Allah da aka albishi da aljanna, daga cikin abin da yake takama da shi shine wannan, baya shiga abin da ba shi da amfani. Kuma ƙarshen yin wannan din da zai tsaya ma ba shi da amfanin da sauƙi, sai kuma ya shigar da zunubi. Domin wayannan ukun dukkanin su laifi ne, kuma harshen da ya haifar. To Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu.